Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo zan yi bayani a game da roadmap na Pi Network. So wannan roadmap na Pi Network ya kasance yana ƙunshe da abubuwa da Pi Network yake ɗauke da su gaba ɗaya. So za mu zo sai mu buɗe a nan wurin, muna cikin channel namu ne na Skill Practice Hausa. Wannan channel ɗin ta WhatsApp ne. So idan muka shiga kamar haka, za mu zo sai mu duba a game da wannan roadmap ɗin, sannan kuma za mu yi bayani a ƙunshe, sannan kuma za mu warware waɗansu abubuwa, mu bayanin su daki-daki. To bayan da link ɗin ya buɗe a nan wurin kamar haka, za ku ga cewa wannan shine bayani a game da roadmap ɗin Pi Network roadmap. Pi Network yana da roadmap guda uku, sannan kuma na ukun ya kasance ya ƙunshi abubuwa guda biyu ne. So a nan za mu zo mu fara daga na farko. Na farko shine a nan wurin ƙarƙashin beta. Wannan shine ya kasance a Disamba na shekarar 2014 wanda aka fara listing ɗin Pi Network. A lokacin bayan nan an fara mining a March na 2019. Kafin wannan lokacin mun san da cewa an ƙirƙiri wata kwamfuta ne da za a yi mining ɗin Pi Network a ciki. Duba da yanayin kauce ma tsada ya sa aka maido mining ɗin ta waya. Bacin wannan application da aka ƙirƙira aka maida wannan technology ɗin akan waya, a zuwa yanzu da sai wanda ya sai wannan kwamfutan zai iya yin mining ɗin Pi Network. So wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Ya kasance a cikin waya kawai za ka zo sai dai ka yi mining ba tare da samun wani extra fee ba, kamar irin mining ɗin Bitcoin da kuma sauran cryptocurrency. Kuma Pi Network shine ya buɗa ma sauran mining ƙofa, wanda za ku ga cewa yanzu akwai mining wanda za su kai kala 10 ko kuma wuce haka nan. So yawancinsu sun biyo bayan Pi Network ne bayan da aka haɗa wannan kimiyyar ya kasance za a iya yin mining ta waya. To a nan wurin shine phase 2 ɗin nan shine abu wanda yake na gaba. A phase 2 shine Pi Testnet. Pi Testnet shine ya ba mutane daman ƙirƙiran wallet a cikin browser wanda suka yi transfer na gwaji. Wannan transfer na gwajin token ne da Pi suke badawa, ba asalin Pi ɗin da mutum ya yi mining ba. Da za mu gani a nan wurin, za ku ga su rubuta test Pi. So wannan na gwaji ne wanda za ka yi amfani da shi wurin tura ma mutane. Idan ka tura ma mutane sai su turo ma. So wannan shine a game da phase 2. Phase 3 kuma ya ƙunshi abubuwa guda biyu ne. Wannan phase 3 ɗin shine open mainnet da kuma enclosed mainnet. So ya kamata mu fara magana a game da enclosed mainnet. Wannan enclosed mainnet shine mainnet wanda yake an ba waɗansu daman su yi KYC, su iya yin migration, su mai da Pi ɗinsu daga application da aka samar da Pi ɗin zuwa wallet da za su iya transfer su yi hulɗa da shi. Wannan ya kasance ga ɗaiɗaikun mutane ne waɗanda suka yi KYC, hasali wanda ba su KYC ba suna da yawa sosai. Duk da cewa an saki mass KYC a watannin da suka wuce a baya, amma dai har yanzu akwai mutane da yawa wanda suna da matsalan KYC ba su warware ba, waɗansu kuma ba ma a ba su KYC slot ɗin ba. Wanda a kashi na biyu na wannan phase 3 ɗin shine za a yi maganin wannan, shine za a saki mass KYC. Mass KYC ɗin nan shine KYC na gaba ɗaya, kowa zai je shi ya yi processing KYC ɗin shi, ya kasance yana da 'yanci na karɓan coins da ya yi mining a cikin application ɗin shi na Pi Network. So a dunƙule wannan shine a game da phases na roadmap ɗin Pi Network. Sannan kuma bayan nan wurin akwai abin nan Pi Chain Mall, sannan kuma Pi Blockchain Explorer da kuma sauran product da ake ƙirƙirar su a jikin blockchain na Pi Network, wanda ake sa ran a nan gaba za a yi amfani da su sosai sosai.
To a zuwa gaba za mu ga ci gaban wannan abubuwan kuma da ƙarin bayani a kansu, amma wannan shine a taƙaice a game da roadmap na Pi Network. So a nan wurin ina tambayan ku a game da KYC na Pi. Na san da cewa wannan issue ne babba. So kun yi KYC ko har yanzu ba ku slot ba? Yana pending ko kuma an yi approving successful? Ina sauraron ansan ku a comment section na wannan bidiyon.